Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Gararin Rayuwa, wanda marubuciya Mom Irfan ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Hafsa tana zaune ta yi tagumi ganin yadda ta sha fama da ciwon nono na kwana 2. Tunani take yi yaushe za ta koma garin, ko Allah zai sa ta ga Jidda, domin kuwa sunan mahaifiyarsa ita saka mata, wato Hauwa, tana kiranta da Jidda. Ƙara tagumi tai tana tunanin rayuwa, don kuwa ta so a ce Allah ya ɗauki rayuwarta yayin da take naƙuda, ko za ta huta da rayuwarta. Jin an turo ƙofa ne ya sa ta ɗagowa ta ga ko wane ne. Ganin Sa'id ne ya sa gabanta mummunan faɗuwa. Domin kuwa rabon shi da shigowa ɗakin ta tun da abin ya faru. Tana ganin shi ta kawar da kanta gefe, ta ci gaba da tunanin rayuwa. Sallama ya yi mata, ta amsa ciki-ciki, fuskar ta babu walwala sam. Zama ya yi gefen gadonta, fuskarsa a haɗe ya ce, "Hafsa." Cike da ƙosawa ya bar ɗakin ta amsa cikin sauri kanta a ƙasa. Sa'id ya ce, "Me kika haifa?" Shiru Hafsa ta yi, bata ce mai ƙala ba. Kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Gyaran murya ya kuma yi ya ce, Da ke fa nake magana, kin maida ni ɗan iska." Hawaye masu ɗumi ne suka saukar mata akan kuncinta. Ta ce, "Yaya Sa'id, don girman Allah ka rabu da ni kamar yadda aka umarce ka. Ni yanzu na fi jin daɗin rayuwata haka, ka ƙyale ni domin Allah." Ta ƙara ce maganarta tana fama, muryarta tana faman yin rawa. Ɗagowa ya kalle ta tsaf, ya ga ta rame masa. Ba ɗan kaɗan ba, ta lalace, duk da takan nuna abin da ake mata bai dame ta ba. Tashi ta yi tsam ta nufi hanyar toilet, ji ta yi an riƙo hannunta. Tuni suka ji wani shock ga baki ɗayansu, duk da suna cikin hali na tashin hankali. Ƙoƙarin cire hannunta ta fara yi amma ta kasa saboda riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Tana tsaye ta ƙi juyowa ta haɗa ido da shi. Cikin dishewar murya wacce kullum sai ta ci kukanta ta ƙoshi ta ce, "Please ka sake ni, don Allah ka rabu da ni." Waigowa ta yi a tsanake ta ce, "Menene hakan, yaya Sa'id? Idan wani abu kake buƙata, ina ƙanwata kuma yayata Maryam take da ba za ka je wajenta ba? Ko ka manta abin da Umma ta faɗa maka ne? Ka tafi don Allah," ta faɗa tana haɗa hannayenta waje guda. Sa'id kafe ta yi da ido ya ce, "Wace ce ƙanwarki kuma yayarki a gidan nan kuma?" Hafsa ta ce, "Maryam mana. Idan aka biyo ta zamantakewa na cikin gidan nan, kaga ƙanwata ce. Idan kuma aka biyo ta shekaru, antina ce. Yaya Sa'id, ka ci gaba da takura min. Idan ka ci gaba da takura min, zan kira ummanka na faɗa mata." Tana faɗa mai haka ta zare hannunta ta bar shi a wajen ta shiga bayi. Sa'id shiru-shiru bai ga Hafsa ta fito ba, haka ya haƙura ya bar ɗakinta ya koma nashi ɗakin. Kwanciya kawai yayi, yana so ya ƙara bincike mai tsauri akan abin da ya faru a gidan shi. Ran da ya kama Hafsa da wani, shi yanzu ya rasa yadda zai yi. Duk da wani ɓangaren na zuciyarsa na shaida masa Hafsa ce ta aikata. Duk da wani ɓangaren na zuciyar shi na shaida masa Hafsa ce ta aikata hakan ba wata ba. Amma wani ɓangaren ƙaryata lamarin kawai yake yi, ganin yadda Hafsa ta zauna da shi tsakaninta da Allah. Ummanta ganin sun ɗauki shekaru babu haihuwa ya sa ta ƙara tursasa Sa'id akan ya ƙara aure. Duk da ta san matsalar daga shi ne, amma ta ce ya ƙara. Ya sani ko zai dace? Haka Sa'id ya nemi auren Maryam, babu wata soyayya a ciki, domin kuwa ba ƙaramin jin maganar ta yake yi ba. Mamakin Hafsa kawai yake yadda ta ruguza musu farin cikinsu. Amma ko a jikinta ta ci gaba da rayuwarta ita kaɗai ba tare da shi ba. Zuciyarsa ce ta yi ɗaci, ya ce tunda tana da wanda zai iya ba ta ‘ya ko ɗa, ai dole ta yi fatali da soyayya da muka daɗe muna wa junanmu. Kuka ne ya suɓuce masa tamkar ƙaramin yaro ya ce, "Saboda ba na haihuwa ne komai ya taɓarɓare min? Wacce nake so take so na muka yi nesa da juna. Zuciyata, ya za ki min haka? Me yasa baki daina son Hafsa ba har yanzu? Me yasa kullum ƙara wutar son ta kike yi ne? A gaskiya baki min adalci ba." Haka yayi ta fama mummunan kalamai akan Hafsan dan ya ji ya tsane ta, amma dan ya ji wai ya tsane ta, amma ina, sai wani irin wutar ƙaunar da take a zalzalarsa. Wannan ranar ko ofis bai fita ba, zama ya yi dirshan yana tuna baƙar ranar a gare shi. Hafsa ganin ta kammala komai na siyan kayan babies na maza da na mata da kuma kayan abinci da madarar jarirai, wato nan mai yawa babu laifi. Dama ta riga da ta zuba su a boot ɗin motarta. Shiryawa ta yi tsaf ta fito don zuwa parking space. Sa'id yana zaune a balcony, kasancewar yau weekend, yana shan iska, yayin da Maryam ita ma ta fito don taya shi hira.
Ganin Hafsa ta ci kwalliya ba kamar sauran kwanaki ba, ya tsaya yana kallon ta. Ganin za ta shiga mota ne ya ce, "Hafsa." Cak ta tsaya ba tare da ta waigo ba, yana zaune tamkar wani basarake. Ya ce, "Tambayar ki fa nake yi." Hafsa ta ce, "Zan je gun abin da na haifa ne." Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, "What? Me kika ce? Me Umma ta ce miki? Wallahi kika sake kika fita sai na kira ta na faɗa mata." Cike da ɓacin rai ta ce, "Don girman Allah ka faɗa mata. Yaya Sa'id, in ya so ta baka umarni akan ka sake ni, tare da gargaɗi kar na ƙara waiwayar ku, so what? Wallahi ba ku isa ba ku hana ni zuwa gun abin da na haifa ba. Da me zan ji? Wai ku wata irin zuciya gare ku ne? Me yasa ba kwa tausayi na? Kanku kawai kuka sani. Ba ku san komai ba fa, amma kuke zaƙalƙalewa a wannan lamarin. Wallahi ku ji tsoron da gaskiya za ta yi halinta." Motar da ta shiga za ta tayar kenan Sa'id ya ce, "Hafsa, haka kika koma?" Hafsa murmushin takaici ta ce, "Ku kuka mai da ni haka. Ka sake ka faɗa ma Umma, wallahi na bar gidan nan kuma har abada ba za ku taɓa ganina ba a rayuwarku. Na bi umarninku don Allah. Ku tausaya wa rayuwata da kuma na abin da na haifa. Wallahi na san Allah ba zai bar ku ba." Motar da ta figa ta bar gidan ta bar Sa'id da tunani barkatai a cikin zuciyarsa. Maryam ce ta taso cike da kissa da kisisina ta ce, "Kar ka sake ka ji tsoron abin da ta ce. Ta ce in ka faɗa wa Umma ba za ta dawo gare ku ba. Faɗa kawai take. Faɗa kawai take, tana da wanda suka fi ku ne. Wanda ka kira Umma ka faɗa mata halin da ake ciki. Don kuwa na ga alama Hafsa ba ta jin magana ko kaɗan." Numfasawa Sa'ida ya ce, "Maryam, ba ki san Hafsa ba, na san Hafsa farin sani. In ta faɗi abu to ina mai tabbatar miki sai ta aikata shi. Kamar yadda ta ce in har ta bar ni to ina mai miki albishir ba za ta ƙara waiwayar mu ba. Ki bar ta, ai in ta tafi ta ci riba, ina so ta zauna a gidan nan, baƙin ciki ya kashe ta." Murmushi Maryam ta ce, "Kuma fa haka ne, kai my boss akwai zurfin tunani." Komawa suka zauna, zuciyar Sa'id tana can duniyar tunani, yana tunanin ina Hafsa take abin da ta haifa. Tun da Hafsa ta shiga ƙauyen gabanta ke faɗuwa, don haka kowace irin addu'a ta zo bakinta yi kawai take. Samu ta yi aka nuna mata gidan mai gari, direct can ta nufa. Mai gari cike da farin ciki ya ce, "Da ana samun irin ku masu hannu da shuni suna taimakon na ƙasa da shi, da ba ƙaramin ci gaba za mu samu ba a ƙasar nan tamu. Ƙwarai na ji daɗin wannan karamcin naki Dr. Hafsa. Allah ya saka da alkhairi ya sa mahaifinki ya ci takarar shugaban ƙasar Najeriya." Murmushi Hafsa ta ce, "Amin summa amin. Na ce in ba damuwa ko za ka kai ni inda marayun suke na gansu?" Mai gari jim yayi yana nazari ya ce, "A gaskiya a watan nan jarirai biyu muka tsinta kuma an samu masu ɗaukar su. Sai dai a cikin biyun Allah ya yi ma ɗaya rasuwa saboda rashin nono da yake fama da shi." Tuni gaban Hafsa ya mummunan faɗuwa, sai ta kanta ta yi ta ce, "Allah ya gafarta mata." Mai gari ya ce, "A'a, namiji ne ya rasu amma macen tana gidan Malam Habu yana riƙe ta." Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To in ba damuwa za a iya kai ni gidan Malam Habu ɗin? Kayan mazan kuma ka ajiye a hannunka, na san ba za a rasa mabuƙata ba. Ga 500,000 nan please a bawa marasa ƙarfi." Mai gari washe baki ya ce, "Allah ya ƙara buɗi ya sa ki fi haka." Waigawa ya fara yi ya ce, "Yanzu kuwa zan nemo wanda zai kai ki har gidan." Ba tare da ɓata lokaci ba ya samu wanda zai kai ta. Mai gari kuwa ba ƙaramin shi mata albarka yake yi ba. Sosai Hafsa ta ji daɗin kalaman mai gari, cike da ƙwarin gwiwa ta nufi gidan Malam Habu. Wanda ya rako ta ne ya nuna mata gidan tare da juyawa ya koma fadar mai gari. Zuciyar Hafsa sai faman bugawa take da ƙarfi da ƙarfi. Addu'a ɗauke a bakinta ta kutsa cikin gidan tana ta kwala sallama amma shiru ba a amsa ba. Jin kukan jinjira ya sa ta kutsawa cikin gidan, tana shiga ta hango Jidda shimfiɗe a kan tabarma. Ga uban ranar da take facing ɗinta. Daga ita sai wani pant wanda ya yi datti. Wani abu ne ya wuce mata a maƙogwaro, ta zauna kusa da Jidda tana ƙare mata kallo. Shaidar da ta yi mata ne ya sa ta tabbatar da cewa ‘yarta ce, gani yadda ta lalace ta rame ko kumarin jarirai babu a tattare da ita. Kande ce ta fito daga bayi hannunta riƙe da buta, ganin Hafsa cikin shiga ta kamala ya sa ta wage bakinta. Ta ce, "Maraba, sannunki da zuwa, kin shigo ina bayi ne shi yasa kika ji gidan tsit." Hafsa ta ce, "Ayya babu komai, sunana Dr. Hafsa. Na zo ne akan tallafawa marayu. Na ji labarin kuna riƙe da ɗaya daga cikin marayun da aka tsinta a garin nan. Shi ne na zo don tallafa mata." Taɓe baki Kande ta ce, "In ban da son abin duniya a ce wannan yarinyar me ta sani da za a kama 'yar da ita da."
In ban da son abin duniya, a ce wannan yarinyar me ta sani da za a kama a yarda ita don kawai son zuciya irin na mutane? Ni fa kin gani nan, da ba don na ga aure na yana girgidi ba akan wannan yarinyar, wallahi da tuni na bar gidan nan. Kin ga yadda malam yake ji da ita kuwa? Ni na san ko 'yar da ya haifa sai haka wallahi. Wai nan saboda son a sani sunan mahaifiyarsa ya saka, wai Aisha. Hafsa kallon 'yarta ta yi sai ta ji tausayinta ya mamaye mata zuciya. Kallon Kande ta yi ta ce, in ban da abinki baiwar Allah, ai ɗa na kowa ne, kika san irin ranar da za ta yi miki wata. Kande dariya ta ɓalle da ita ta ce, ban ga alama ba. Yarinyar da take cikin shege za ta yi min rana? Ina, ban ga alama ba. Ke, ni fa bari ki ji. Tun da na ga mijina ya fifita 'yar nan a kaina na ji na tsane ta, ba na ƙaunarta. Ba na ƙaunarta wallahi. Waige-waige ta fara yi ta ce, kina ta maganar tallafi, wai me kika kawo wa yarinyar ne? Ganin uban kaya a bayanta da kuma gwangwanin madara ta nan ya sa ta janyo gwangwani tana faɗin, wannan kuma mene ne? Ajiyar zuciya Hafsa ta ce, madarar yara ce, za ta taimake ta ƙwarai wajen gina mata jiki ganin yadda abinci baya isar ta. Washe baki Kande ta yi ta ce, ai kuwa kin kyauta. Dama malam kusan kullum sai ya fita da asuba don ya samu tatsatsiyar madarar shanu ya bata. Wani sa'in fitar banza yake yi, kafin ya je sun gama. Ta faɗa haka tana ƙoƙarin buɗe gwangwani, tana buɗewa ta sa hannu ta ɗibi kaɗan ta kai bakinta. Tuni Kande ta lumshe idanuwa tare da faɗin, ai wannan madarar ba ta Humaira kawai kaɗai ba, har da mariƙiyarta, don ba zan yi raino a banza ba. Uwarta tana can hankalinta kwance, amma ni an bar ni a nan ina fama da aikin wahala. Hafsa mamakin Kande take saboda yadda take nuna zallar ƙiyayyar Humaira a gaban koma waye. Maganar Malam Habu ce ta katse mata tunaninta. Ƙarasowa wajensa ya ce, Kande, ki fita idanuna in rufe, wallahi zan mugun saɓa miki a gidan nan. In ban da baki da tausayi, yarinyar nan za ki bari daga ita sai wandon jiya a jikinta babu kaya. Sannan saboda ke muguwa ce kika shimfiɗe ta a rana, ke da baƙuwar kuka zauna a inuwa saboda baki da imani. In kin gaji da rainon ne ba sai ki faɗa min ba in nemo wata ba, tunda na ga alamun ba kya son abin da nake so. Nufar inda Humaira take ya je ya ɗauko ta yana faɗin, yi haƙuri mamana. Tuni zuciyar Hafsa ta cika da farin ciki mara misaltuwa. Ko ba komai ta ga alama Malam Habu ya fi ƙarfin gidansa kuma zai kular mata da ‘yarta. Tuni ta ji soyayyar Malam Habu a cikin zuciyarta. Kanta a ƙasa ta gaida shi, amsawa ya yi ba yabo ba fallasa. Ganin kamar halinsu ɗaya da Kande. Kande ce ta katse mishi tunaninsa ta ce ta zo ne don ta ba wa Humaira tallafi. An ji cewar muna riƙe da marainiya, shi ne ta zo don tallafa mata. Tuni fuskar Malam Habu ta cika da annuri, fara'arsa ta ƙara yawaita. Ƙara sabuwar gaisuwa suka ƙara yi. Ganin kaya masu kyau da tsada ya sa shi wa Hafsa albarka. Kaya masu yawa ta kawo mata sosai, Malam Habu ya ta mata godiya fuskarsa cike da annuri. Ranar da ya Hafsa wuni ta yi a gidan, don kuwa ko wanka ita ta yi ma Humaira. Ƙarfe 4 ta shirya ta tafi ba don ranta ya so ba. Haka ta ba wa Malam Habu kuɗi mai yawan gaske akan kula da lamarin Humaira. Amma Kande ko sisi bata gani ba. Wani ranar mita ta yi ta faman yi da jaraba. Hafsa tana shiga gida ta hango motar mahaifiyarta, tuni gaban ta yi mummunan faɗuwa. Reverse ta yi za ta juya ta bar gidan, ta ji muryar mahaifiyarta a bayanta tana faɗin, kar ki kuskura ki ce za ki ƙara fita, ki zo ina son ganin ki in kin ga dama. Hafsa kafe Sa'id ta yi da manyan idanuwanta, sai kuma ta kawar tare da yin ƙwafa. Fitowa ta yi babu wanda ta kalla a cikin mahaifiyarta da mijinta. Bin su ta yi wajen gadin yayin da suka zauna kan wasu kujeru na alfarma. Mahaifiyar Hafsa ce ta yi gyaran murya ta ce, Tom, alhamdulillah, kamar yadda na yi alƙawarin in Allah ya sauke ki lafiya za mu zauna mu yi magana Tom, alhamdulillah. Na ji daɗi ƙwarai da kika rufa ma kanki asiri sannan kika rufa mana asiri. Amaryarki, mijinki duk suka rufa miki asiri. Ba a ɓata siyasar mahaifinki ba. Kun san 'yan adawa ƙiris suke jira, bare ma yadda Allah ya yi mishi farin jinin talakawa. Mutane da dama suna mishi hasashen wannan takarar shi zai cinye ta, shi yasa ake neman yi masa ƙulla-ƙulla. Alhamdulillah, tunda burinsu bai cika ba, yanzu abin da nake so da ke shine kar in ji kar in gani na cewar kina bibiyar abin da kika haifa. Shi ma hakan zai iya kawo mana cikas cikin siyasar mu. Yanzu insha Allahu komai ya wuce a wajenmu, sai ki ƙara kula a rinƙa tsoron Allah a duk inda kike. Ki san zina ba abu ba ne mai kyau, kar ki ga asirinki ya rufu yanzu. Wallahi in har baki tuba ba Allah ba zai bar ki ba. Kuma ba na son tuna baya ku manta da komai a matsayinku na ma'aurata, kar na ji kar na gani. Ba abin da Hafsa take yi sai zub da hawaye akan siyasar su suka raba ta da nata farin cikin.
Tana mata wasu abu kamar ba ita ba ce ta haife ta ba, kamar ba ita kaɗai ba ce mace ɗaya cikin 'ya'yanta ba. A kan siyasa aka yi mata haka, kowa ya juya mata baya. Maganar mahaifiyarta ce ta katse mata tunani ta hanyar cewa Allah ya yi muku albarka ya kare ku daga sharrin maƙiya da mahassadanku. Sa'id ne kawai ya amsa da amin, amma Hafsa kam kanta a duƙe tana zub da hawaye. Ganin sun tashi sun bar wajen ya sa ta nufar fat ɗinta. Shigar ta ke da wuya sai ga Sa'id ya biyo bayanta har cikin bedroom ɗinta ya shiga. Tana zaune a kan gadonta tana kuka. Sa'id yana shigowa ya tsaya a ƙofar ɗakin yana kallon ta. Ganin kallon ba zai fishe shi ba ya sa shi ƙarasawa wajenta ya zauna gab da ita. Hafsa ko da wasa ba ta san ya shigo ba. Jin an riƙe mata hannu ne ya sa ta zabura. Miƙewa ta yi tana mai kallon tuhuma ta ce, "Lafiya ka shigo min ɗaki a cikin bedroom?" Sa'id wani irin kallo yake jifanta da shi wanda shi kaɗai ya san fassarar hakan. Cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Haba Hafsa, a gabanki fa Umma ta ce komai ya wuce. Me yasa ke ba za ki manta komai ba?" Hafsa ta ce, "In manta komai fa ka ce, in manta abubuwan da aka yi min na rayuwa fa ka ce. Ka san me kuka yi min a rayuwata? Kun hana ni farin ciki na Yaya Sa'id. Kun tarwatsa min komai na rayuwata. Ba zan manta da ku ba. Ba zan manta abin da kuka yi min ba. Wallahi na tsane ka. Na tsani rayuwata. Ba na son ganin ka. Please ka fitar min daga ɗaki. Kuka ne mai ƙarfin gaske yake ya ci ƙarfinta. Sa'id yana mamakin Hafsa. Ganin yadda take kambama musu da maganarsa, a ganin shi ita ce mara gaskiya, me yasa za ta rinƙa faɗar waɗannan kalaman? Sosai Hafsa ta ba shi tausayi, ko ba komai ya san sun hukunta ta, hukuncin mai tsanani. Ya ya iya da wannan jarabawar soyayyarta a gare shi, don a halin yanzu ba ƙaramin son kasancewa yake yi da ita ba, amma ta birkice masa, bai san ta yaya zai ɓullo mata ba. Sauke ajiyar zuciya ya yi ya je inda ta tsuguna tana kuka. Rungumo ta jikinsa ya yi yayin da take ƙoƙarin ƙwace kanta, cikin murya wacce ta sha kuka ta ce, "Wai me haka kake yi ne? Ba na son hakan, a rabu da ni." Kasa ƙarasawa ta yi jin bakinsa a cikin nata, shiru ta yi don ba ƙaramin missing ɗin juna suka yi ba. Ganin yana ƙoƙarin wuce gona da iri ne ya sa ta zabura ta shiga bayi ta saka key. Rintse idanuwansa ya yi yayin da yake roƙonta a kan ta buɗe, amma ta ƙi. Ganin ba ta da niyyar buɗewa ya sa shi tafiya wajen Maryam domin ya rage zafi. Yanzu Humaira ta fara yin kyau da kumari ganin yadda Malam Habu ya tsaya tsayin daka wajen ba ta madarar da Hafsa ta kawo mata. Domin ranar sai ta tabbatar da sun iya damawa ta tafi. Yanzu Humaira ta koma 'yar gatanta ganin yadda za ka ganta tsaf ga kaya na alfarma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.